A matsayina na uwarka.
A matsayin ki na uwar wasu, ba uwata ba.
Ni kake gaya ma wannan magana? Dakata.
A matsayin ki nawa?
Idan ka sake taku ɗaya daga inda kake, sai ne maka Allah ya isa, kuma sai na tsine maka.
Wai a matsayin ki duk nawa kike min wannan magana?
A matsayina na uwarka.
A matsayin ki na uwar wasu, ba uwata ba.
Ni kake gaya ma wannan magana?
To ba zan gaya miki ba.
Har lalacewa ta ta kai zan faɗi magana a cikin gidan nan ka maida mini?
Kin ci daraja ɗaya ne wallahi. Kawai kin ci daraja na mahaifina ne. Ina kallon sa da daraja da muhimmanci a rayuwata. Ni wanda ba zan iya mashi rashin mutunci ba. To wannan abin na kalla yasa na ɗaga miki kafa saboda kin malamin nan. Amma ban da haka da ba wannan magana ake ba.
Lallai na riga na yi saki. Na riga na baro kari tarranta bani. Wannan yaron wuyan shi ya isa yanka. Na yi sakaci gurin bashi tarbiyya. A tunanina gurɓatacciyar tarbiyyar da nake bashi ita ce za ta kai ni cimma abin da nake nema. Na kasa in zauna in kula da shi ta tarbiyyar da ya kamata. Ballantane har in iya ɗaukar ɗawainiyar cin shi da shan shi ko kula da karatun shi. Yanzu gashi an kai munzulin da ni ya kamata a ce ya taimaka mawa. Amma hakan ya gagara sabida na riga na rasa wannan damar tun a baya. Amma ba komai, zan yi maganin abu.